A shiga zagaye na biyu na gwabza wannan yaƙi, sakamakon tattaunawar da aka yi jiya a ƙasar Pakistan, ba a cimma yarjejeniya ba ko ba a cimma matsaya ba. Labarin da muke samu shine Amurka ta zo da wasu buƙatu na rashin arziki, na rainin wayo, wanda su kuma Iran suka ce su ba su yadda da wannan buƙatun na Amurka ba. Don babu abin dalilin da zai sa haka kawai ana zaman zama, haka kawai ku zo ku ƙirƙiri yaƙin da ku kuka saka kanku a ciki, ku kuka saka ƙasashen duniya a ciki, da ku da ƙawayenku. Kawai shi kenan, kawai saboda ana jin tsoron ku, Iran kawai a zo a yi sulhu, kawai su ja baki su shiru, kun ja musu asa. Wato jama'a, za a iya cewa tsuguni bata kare ba tsakanin yaƙin da ake gwabza da Amurka da Isra'ila da Iran. Za a iya cewa za a shigo wani fage ko kuma za a shiga zagaye na biyu na gwabza wannan yaƙi, sakamakon tattaunawar da aka yi jiya a ƙasar Pakistan, ba a cimma yarjejeniya ba ko ba a cimma matsaya ba. Labarin da muke samu shine Amurka ta zo da wasu buƙatu na rashin arziki, na rainin wayo, wanda su kuma Iran suka ce su ba su yadda da wannan bukatun na Amurka ba. Don babu abin dalilin da zai sa haka kawai ana zaman zama, haka kawai ku zo ku ƙirƙiri yaƙin da ku kuka saka kanku a ciki, ku kuka saka ƙasashen duniya a ciki, da ku da ƙawayenku. Kawai shi kenan, kawai saboda ana jin tsoron ku, Iran kawai a zo a yi sulhu, kawai su ja baki su shiru, kun ja musu asara a banza. Wannan mashiga ta Hormuz, dalilin da yasa Iran ta ce duk jirgin da zai wuce sai ya biya haraji shine kawai saboda wannan ɓannar da aka yi. Ai da kowane jirgi yana wucewa lami lafiya ba tare da Iran, duk da ita take da iko da wannan mashiga, ba tare da ta ce a sai an biya haraji ba. Yanzu kuma Iran ta lashe takobin cewa duk jirgin da zai wuce, duk gangan mai ɗaya sai an biya $1 na haraji sannan za a wuce a wannan gurin. Da wannan harajin da take karɓa, da shi za ta biya wannan, shi za a biya ta wannan farashin abubuwan da aka lalata mata a ƙasar ta, da aka zo aka sa su yaƙi, ba su ji ba, ba su gani ba kawai. Abin da muke son mu gaya muku shine ƙasar Amurka a yanzu ta yi kirarin cewar za ta zo ta shiga faffasa nakiyar da Iran ta dasa a wannan wajen, ko kuma duk jirgin da ya wuce in ya biya haraji, ita Amurka sai ta lalata shi. Ita kuma Iran ta ce ita take da iko da wannan mashiga, babu kuma wani jirgi da zai wuce dole sai ya biya haraji. To kun ga za a ce tsuguni bata kare ƙasashen duniya ba. Su ƙasashen duniya masu wucewa ta wannan wajen sun yarda, sun gamsu cewar an zalunci Iran, kuma za su biya wannan harajin don su wuce da dukiyarsu. Sun gamsu. Ita kuma Amurka, duk da ikirarin da ta yi cewar ita ba ta wucewa da mai ta wannan wurin, wai so take ta nuna wa duniya ita za ta ceto wa'innan mutanen da suke wucewa ta mashigar Hormuz da mai, wai za ta ceto su cikin kangin bauta. Ita ba duk bautar da take yi wa duniya, duk wannan harajin da take karɓa a wurin ƙasashe da zumma za ta kare su, shi take son ta ci gaba da barazanar karɓa. Kuma a wannan karan dai Iran ta kashe mata kasuwa. Iran ta nuna cewar Amurka fanko ce, Amurka cutar mutane take kawai take ansa wannan harajin. Na ƙasashen duniya, ku daina bata, ba za ta iya kare ku ba. Hasali ma kanta ma ba za ta iya kariya ba. Abin da ya kamata jama'a ku sani shine a jiya hukumomin leƙen asirin ƙasar Amurka suna zargin cewar an shigo da makamai daga ƙasar China, za a maye gurbin makaman da aka Iran ta amfani da su a wannan yaƙin. To amma zahiri na gaskiya shine shi Donald Trump a irarin da ya ce ya lalata makaman Iran, ya lalata wajen da ake ƙirƙirar drone, ya lalata wajen da ake ƙirƙirar wannan missile din. To idan dai haka ne, to yanzu menene na shiga sulhu da su, a zo a gwamza a cigaba da yaƙin? Wannan tattaunawar sulhu, kar ku manta fa, Amurka ce ta je ta saka matsin lamba lallai a zo sai an tsagaita wuta. Don haka su wasa farin girki, an ce ba a yi sai an saba, ko an saba sai an daure. Za mu zura ido mu gani me zai faru, me ta za a kama mu. Mun sani cewar ƙasar China da ƙasar Rasha da shauran ƙasashen duniya, akalla ƙasashe 70 da wani abu wanda suke goyon bayan Iran, a yanzu duniya ta rabu biyu, wasu na goyon bayan Iran, wasu na goyon bayan Amurka. Abin da ya takaicin shine munafukan ƙasashen Larabawa har yanzu suna bakin ciki da ƙarfin da Iran ta samu, cewar har da ita ake zama a sulhunta, ko kuma da ita ake tattauna sulhu, ba da su ba. Su suka so su samu wannan ƙarfin. Ita kuma shi kuma ƙarfi Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so, kuma ya ba Iran Yanzu dai ta zama ƙasa ɗaya mai faɗa a ji a duniya, tana ɗaya da cikin ƙasashe masu faɗa a ji a duniya. Don yanzu wannan mashigar Hormuz ɗin maƙogwaron tattalin arzikin duniya ne, kuma idan ba a lallaba ta ba, za a iya shigar da duniya masifar da ta fita wacce ake ciki. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Benjamin Netanyahu shine Adolf Hitler wannan zamani. Ba ni ne na faɗa ba, ƙasar Turkiyya ce ta faɗa. Wato cece kuce ya ɓarke tsakanin ƙasar Turkiyya da ƙasar Isra'ila, inda ta kai ga ana musayar kalamai masu zafi, har da wani rahoto wanda ba a tabbatar ba da yake nuna cewa ƙasashen suna shirin faɗawa yaƙi zuwa nan gaba. Ga waɗanda ba su san abin da yake faruwa ba, tun lokacin da ake ta shirye-shiryen tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, shugaban ƙasar Turkiyya wato Erdogan ya yi Twitter inda yake gargaɗin Donald Trump da cewa suna fatan wannan tsagaita wuta za a aiwatar da shi a gaba ɗan ƙasa ba tare da ba da dama ga yiwuwar tsokana ko bita da ƙulli ko kuma zamba cikin aminci a wannan tattaunawa ba. A cikin bayanansa ya nuna suka ga ayyukan da ƙasar Isra'ila take yi yayin da ake neman tattaunawar zaman lafiya. Shi kuma Benjamin Netanyahu ba a ambaci sunansa ba, amma da jin kalaman Erdogan ya san da shi yake. Shi ne su kuma ya fito ya yi tweet cewa in dai shi ne shugaba ko kuma a ƙarƙashin shugabancinsa a ƙasar Isra'ila ba za su taɓa daina yaƙar ƙasar Iran da ƙawayenta ba. Shi ba kamar shugaban ƙasar Turkiyya bane wato Erdogan, wanda yake kashe 'yan ƙasarsa Kurdawa kuma yana ba wa 'yan ta'adda matsuguna. So waɗannan maganganu biyo bayan maganar da shi Erdogan ya yi da kuma martanin da shi Benjamin Netanyahu ya yi mai, abin ya tada hazo sosai, inda an ka dinga musayar kalamai. Shi ma Erdogan din ya sake mai da kalamai masu nauyi ga ƙasar Isra'ila, inda yake nuna cewa ma idan ta kuskura ta koma wannan yaƙi, to a shirye yake ya shiga wannan yaƙi domin yaƙa ƙasar a Isra'ila. Sannan ita ma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Turkiya ta fitar da zazzafin wasiƙa inda ta caccaki Benjamin Netanyahu, ta kira shi mai kisan kiyashi, mai aikata laifukan yaƙi, wanda kotun duniya ta saka sammacin neman sa, duk inda aka gan shi a kama sa a yanke masa hukunci. Sannan kuma ta ce a daidai wancan lokacin, ba yanzu, lokacin da ake shirye-shiryen tattaunawa tsagaita wuta, ta ce ba komai ne burin Benjamin Netanyahu ba illa ya kawo cikas ga tattaunawar zaman lafiyar da ake ƙoƙarin yi, saboda baya son zaman lafiya. Ya san cewa idan an zanna lafiya zai fuskanci hukunci ga kasarsa saboda irin laifukan da aikata, shari'o'i suna nan suna jiransa. To shi baya son a yi waɗannan shari'o'in waɗanda za su janyo a sauke shi ga mulkinsa, shi yasa yake son yaƙi. Kuma gwamnatin Turkiya, ko ce ma'aikatar wajen Turkiya, ta ce insha Allah za su yi duk yadda za su yi dan ganin an hukunta Benjamin Netanyahu a kotun duniya ko kuma a kotun ƙasa ta yi. Amma dai yanzu halin da ake ciki, rahotanni suna nuna cewa akwai yiwuwar ƙasar Isra'ila da ƙasar Turkiya za su faɗa yaƙi zuwa nan gaba.
Garin ka alamu fa Netanyahu ya ga za a mai walawala a wannan zaman tattaunawa da ake a ƙasar Pakistan. Ya ce ƙasar Isra'ila za ta ci gaba da yaƙi da Iran har sai ta cimma burinta. Netanyahu. Jama'a, ƙasar Amurka ta ji duka, kun san an ce in duka yawa, naga kawai ake kariya. To yanzu ita Amurka tana ƙoƙarin ta kare na kan ta samu ta sabule a kulle yarjejeniyar zaman lafiya da ita, ta samu ta ɗaware ta bar wannan yaƙin, ta bar Isra'ila a ciki. Dama yaƙin na Isra'ila ne. Wannan dalilin ne yasa majalisar dokokin Amurka da sauran 'yan ƙasar Amurka suke jin cewar wannan yaƙin bai shafe su ba. Me dalilin da yasa Donald Trump zai zo ya saka su a cikin yaƙi da Iran bayan su ba abin da suke nema ba, abin da suka nema suka rasa? Kamar yadda ya faɗa da su, mashigar Hormuz wai wasu ƙasashe ne suke amfani da ita, shi ba amfani da ita. To kuma yanzu ya fi kowa damuwa, ya fi kowa asara, saboda man da suke sata a Gabas ta Tsakiya ta nan suke fita da shi. Jama'a, duk ba wannan ba, Netanyahu fa a halin da ake ciki yanzu shi ya sani cewar idan a wajen Iran ko yanzu kasuwar ta idan koli ya ci riba, shi fa bai san ɗan ladan gafa ake kallonsa ba kwata-kwata a harkar yaƙin nan. Ladan gafa ne ba a tunaninsa, ba sa kawo shi. Magana ce ƙwaya ɗaya tal Amurka take yi kawai: idan Iran ta yadda za ta tsagaita wuta, a samu ta fita daga yaƙin nan, idan ya so in bayan an gama wannan sulhun an gama komai, to kai Netanyahu, in uwarka ta haife ka da jini, ka sake kai hari Iran ga da za a da kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba nukiliya ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, to dai Netanyahu, kai baka isa a shiga tattauna sirri zaman lafiya da kai ba, dan kai a cikin miya ma ko mai sta kwaɗe ba kai ba. Wannan shi ne, Allah ya samu dace.
Wato wakilan ƙasar Iran da aka gama zaman sulhu da Amurka, bayan watsewan zaman sulhun da wakilan ƙasar Amurka sun dawo gida. Muhammad Bakir Ghalibaf, wanda shine shugaban majalisar dokoki na Pakistan na Iran, da Muhammad Bakir Zulkadar, wanda shine sakataren koli na kwamitin tsaro na ƙasar Iran, da Said Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen Iran, sai kuma ƙaramin ministan harkokin waje na Iran da mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei. Ismail Baghaei ɗin a birnin Tehran ya bayyana cewa abubuwa wurin guda uku ne zuwa huɗu suka zamanto masu mugun wahala a tattaunawa. Na farko dai, buɗe mashigan Hormuz da wane ne zai kula da mashigan. Amurka ta ce tana so da ita da Iran ne su kula da mashigan Hormuz. Iran ta ce mashigan Hormuz mallakin Iran ne da ƙasar Oman, Amurka ƙasanta na can, ta je can ta kula da harkokinta, a bar musu ƙasansu. Sai maganar nukiliya, wai su kwashe enrich uranium da suka cimma kashi 60 cikin 100, wanda aka ce za su iya kera makamin nukiliya guda 11. Amurka ta ce a bata, sun ce wannan arzikinsu ne, kayansu ne, sai dai ma in za su iya wani abu su gurɓata shi, amma ba za su ba mu Amurka ba. Sai kuma batun da ake yi a kan kera makamai masu linzami. Iran ta ce su ne makaminta, tunda ba ta da nukiliya, ba ta da wani mugun makami, kuma ta yi su ne don tsaro, shi yasa take kare kanta daga makiya. Ya ce banda wa'innan sai wasu 'yan ƙananan abubuwa, amma Amurka ta ƙi, kuma suna nan akan bakansu, kuma ba wanda ya isa a duniya a yanzu ya tsokale musu ido. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗan muna sai.